الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, yau 18 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da ke nan layin Alhaji Umar Giwa, wato lamba 21, a cikin garin Ɗan Bushiya da ke nan Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan kuma shine darasinmu na 17 daga farkon farawanmu. Muna roƙo Allah Ta'ala ya azurta mu da abin da yake daidai, ya ba mu ikon fahimtar daidai, kuma ya azurta mu da aiki da abin da muka karanta, ya nisanta mu da saba mishi ko abin da zai janyo mana fushinsa. Muna cikin Suratul Bakara kuma za mu tashi aya ce ta 224. Kafin nan akwai tambayan da aka aiko. Wannan yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya tare da baba. Amin ya Allah. Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗayanmu. Malam, ina neman ƙarin bayani game da mutumin da yake da mace sama da ɗaya, musamman in ba gida ɗaya suke ba. Shin malam, yaya rabon kwana yake? Shin akwai bambanci da suna gida ɗaya? Ina so malam ya yi min ƙarin bayani don na ga wasu ba haka abin yake ba. Allah ya sa malam ya fahimci bayani na, Allah kuma ya ƙara basira. Amin ya rabbal alamin. Abin da ke asali shine dangane da rabon kwana da mutumin da yake da mace fiye da guda ɗaya, ba za ka samu wani nasi ƙarara a fili wanda ya ce ga yadda za a yi ba. Yana komawa ne zuwa ga urfi na mutane, ma'ana zuwa ga al'adan mutanen garin inda suke, ko al'adan su mutanen da suka yi aure ɗin. Idan a al'adan su sun yadda, sun gamsu, kuma suna zaman lafiya da fahimta akan za a yi rabon kwana ne kwana uku uku, to haka mutum yana da mace fiye da ɗaya ba zai yanke wannan abin shi shi kaɗai ba, zai haɗa su ne sai su yi shawara da su a lokaci ɗaya akan daidaito. Menene ke kike gani idan an yi na adadin kwanaki ya yi miki daidai? Idan wancan ta ce biyu za a yi, wancan ma ta ce eh, biyu ya yi mun, shikenan, almuslimuna ala shurutihim. Yanzu idan shi miji ya mai da uku biyu, kaga ya yi zalunci, ya zalunci wanda ya ba kwana uku akan wanda ya tauye mata kwana ɗaya. Wannan asali yana ga komawa ne zuwa ga abin da ku kuka tattauna, kuka yi yarjejeniya a kansa. Idan kuma aka samu saɓani, wance ta ce ni kwana biyu nake so, wance ta ce ni kuma uku ne nake so, to yanzu kaga sun raba kan gida kenan. A irin wannan lokaci sai a yi ƙuri'a, sai ka rubuta takarda ɗaya, ka rubuta biyu, ɗaya ka rubuta uku, ka koma ban ɗaki ka cakuɗa, ka zo ka watsa duk a gabansu. Ba kuma za ka ce wance shigo ki ɗauka ne, in kin fita ita ma ta shigo ta ɗauka, kaga za ta ji ba daɗi a ranta. Dan da ƙarshe wanda bata samu abin da shi take so ba za ta ce an zalunce ta. Idan aka zo aka rubuta ko ai ƙuri'a ta yadda dai ƙuri'a zai faɗo, dole ɗaya zai dace, ɗaya ba zai dace ba. Abin da ɗayansu ta dace da shi, to kai miji shi za ka yi aiki da shi. Idan sun aminta a kwanakin, shi kenan. Wasu suna raba kwanaki ne, wasu kuma girki suke rabawa. Ina fata mun fahimta. In wancan na girki kawai, to shi kenan. In kuma kwanaki ne, to shi kenan. To amma dai abin da ke asali shine ku ana zama ne a yi sharaɗi kai da su. Abin da kuka yi matsaya a kai, to shi shari'a take kallo. Shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, almuslimuna ala shurutihim. Daga nan duk wanda ya saba, ko kai ko su, to sun saba ma Allah.
Idan kuma abin da ya shafi a tafiya ne, misali wani zai ce a shari'a an ce idan kai tafiya, idan ka dawo duk ɗakin da ka zaɓa nan za ka je, sai a fara ƙirga daga nan. To akwai malaman da suke ganin wannan haka yake. To amma dai gaskiya yana dawo da mafsadan da ya fi maslaha yawa. Galibi yana dawo da rikici da damuwa da rashin daidaito a gidaje. Don haka abin da yake fin dacewa irin wannan shine a tafi akan cewa idan ne kwana ɗaya ɗakin ki sai ne tafiya, kuma mun rabu kwana biyu za a rinka yi. Yan saura kwana nawa kenan? Saura kwanan ta ɗaya. Ran da ka dawo ka je ka ƙarasa kwana ɗaya a can, sannan ka koma can. Idan ran da ka dawo kana canji da dare ne, misali kana fita bayan sallar isha'i ko bayan sallar la'asar, ya danganta. Wani za ka ga daga ofis yake dawowa kuma ba unguwa ɗaya suke ba. Idan aka ce ya dawo yanzu sai ya koma can unguwan ya jira sai bayan isha'i ya sake dawowa nan, akwai takura ƙwarai da gaske. Sa iya amincewa to bayan la'asar, tunda lokacin kake dawo daga ofis, kawai ka tashi ofis ka wuce gidanta ka ci abinci ka huta, daga nan a fara kidaya. In kuma dare ne, misali mutum ya ɗauke yana komawa ne bayan isha'i, abincin dare yake ci a wancan gidan. To sai zamana cewa idan kai tafiya yau ka gama ma wance kwana biyunta, sai kai tafiya da sassafe, kaga dai kwanakinta sun cika biyu. Idan ka dawo isha'i ba ta yi ba, a babin adalci sai ka koma gidan wanda ka fita da sassafe. Idan isha'i ya yi sai ka koma ka ƙarasa can inda ka tafi. Idan kuma ka dawo lokacinta ya ƙare, to shi kenan ta haƙuri da abin da Allah ya kaddara, sai ka wuce can ɗayan gidan. Irin wannan shine abin da zai fi ba da adalci ko ya fi ba da daidaito da fahimtar juna ba tare da ya rusa gidaje ba. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya datar da mu. A jiya wannan littafi da ni alkawari, gashi Allah ya sa na hango su 'yan kwafin, na taho da su. Sannan kuma alhamdulillah da yawa duk an yi downloading ɗinsu. Alhaji Adamu Sarkin Himma na ga har ya tura a group, mutane sun yi downloading. Akwai abin nan ce shi kaɗai zan karanta, shafi ɗaya ne a littafin daga cikin abin da littafin ya ƙunsa, wanda ko shakka babu zai taimaka mana wurin yin addu'an ta yadda ya dace da kuma sanin muhimmancin abin da za mu roƙa. Sawa'un addu'an da ke cikin wannan littafin ne ko ba wanda ke cikin wannan ba, duk mutumin da zai yi addu'a ya roƙi Allah wani abu, idan ya kiyaye abubuwa 10 da aka kawo a farkon wannan littafi, tabbas zai ga ijaba daga Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu karanta su a taƙaice saboda yanayin lokaci kamar yadda muka yi alkawari. Shafi ne na 7, wanda suke da shi a waya za su iya dubawa, wanda kuma ba su da shi idan sannan suka mallaka sai su duba insha Allah, tun daga audio kuma ga bidiyo ana recording. Shafi na 7 ɗin malai masa ke da min adabi du'a wa asbabul istijaba, daga cikin ladubban addu'a. Allah ta'ala yana da ladubba da ya tsara mutane su yi kafin ya amshi addu'ansu, sannan kuma da dalilai da ke sa amsa ma mutum addu'a. Akwai wasu hanyoyi da idan ka kiyaye to tabbas Allah ta'ala zai amshi addu'arka. Na farko malaka ce al-ikhlasu lillahi ta'ala wa tajarrud lahu, shine tsantsanta addu'an domin Allah, ka yi domin Allah, ka ji cewa kuma Allah ne kaɗai cancanci addu'an nan kake yi masa. Sannan kuma ka tsaraita, ma'ana ka ji cewa kawai in ba Allah ba ba mai maka. Ina fata mun gane, ka nuna ma Allah gayan cewa kai fa mai laifi ne, shi kuma mai rahama ne, kuma rahaman shi yarin jayi laifinka. Shi mawadaci ne, kai mabuƙaci ne, sannan buƙatan shi ya fi ƙarfin rashinka. To Allah ga mai laifin nan ya zo ka yafe mishi, ga mabuƙacin nan ya zo ya ci daga arzikinka. To jin wannan mutum ya sa a ran shi yana daga cikin abin da ke sa Allah ya amsa mutum addu'a, domin Allah ta'ala yana cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu. Allah shine wanda ke amsa wanda ya shiga tsanani, ya shiga matsuwa idan ya kiraye shi. Mun ji abu na farko. Sai na biyu shine almuhafazatu ala awamirillahi. Idan mutum yana so Allah ya amshi addu'ansa, to ya rinka kiyaye umarnin Allah, kaman sallah, yinta akan lokaci, yinta yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan wacce na bi nawahihi, kuma mutum ya ƙoƙari ya nisanci duk abin da Allah ya hana, musamman shirka, musamman manyan zunubai.
Allah ta'ala ya nuna waɗanda zai musu gafara suna nisantar manyan zunubai, dan ya ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Allah kai mana gafara. Sai wal iktharu min nawafil al ibadati. Daga cikin abin da ke sa Allah ya amshi addu'an bawa akwai yawaita nafilfili. Nafila shine duk abin da ya ɗaura akan wani aiki na wajibi, kamar sallah, kaga akwai nafilfili, akwai sunanin rawatib ko wanda ake yin su a jikin sallolin farilla raka'a 12. Har hadithin na Aisha radiyallahu anha yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye waɗannan raka'a 12 bai yi wasa da su ba, ya doge a kansu, to Allah ya gina masa gida aljanna, yana jiran shi ran alkiyama zai shiga. Allah ya ba mu iko. Sannan kuma hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa daga abin da ke sa Allah ya so bawa akwai yawan nafilfili. Duk mutumin da ke yawan nafilfili na sallah, na sadaka, na azumi, na menene, to Allah yakan so wannan mutumin. Har idan wani ya ɓata masa rai, Allah ya ce ni zan yi masa yaƙi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce duk wanda ya kiyayya da majibinci na, wanda ya tsaya yana bauta mini yanda nake so, to ni Allah ina shelanta masa akwai goron yaƙi tsakanina da shi. Yaƙin Allah kuwa baya kyau. Rashin lafiya runduna ne ta Allah da zai iya aiko ma mutum. Iska Allah ya turo ya halaka ya rusa dukiya, runduna ce ta Allah. Ruwan sama ya ambaliya, runduna ce ta Allah. Girgizan ƙasa runduna ce ta Allah. To don haka wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Don haka nan dai yawan nafilfili yana sa Allah ya amshi bawan mutum. Sai na uku shine at-taubatu ila Allah ta'ala min jami'i dhunub. Tuba daga dukkan zunubai da bawa yake ma Allah. Duk sanda mutum ya tuba to ya cancanci Allah ya saurare shi. Amma duk lokacin da mutum ke saba ma Allah to ba ruwan Allah da shi. Shi yasa wani daga cikin sahabbai yake cewa mutum baya iya sanin makomansa, ko wani ba zai iya cewa ga makonan wane ba, ga makoman shi wuta ko aljanna, matuƙar ba aya ce ko hadisi ingantacce ce wane dan aljanna ba ne ko wane dan wuta ne. Ba wanda zai iya cewa wane na wuta ko wane na aljanna idan ba nassi ba na wahayi da ya zo ya faɗi haka. Ya ce amma kuma hanzari ba gudu ba, kowa zai iya gane matsayinsa a wurin Allah. Aka ce kamar yaya? Ya ce abu ne mai sauƙi. Aka ce ya za a yi? Ya ce ka kalli yadda Allah ya ce a yi kake yi, in ya ce a bari kake bari, to kana kusa da Allah kuma kana gab ko kana cikin ma rahamarsa tsundum. Ya ce idan kuwa har kaga Allah ya ce kar a yi kuma kana yi, ya tsoratar kai ko a jikinka, to wannan yana nuna mutum ya yi nesa da Allah, kuma da yiwuwan ma ya riga shiga cikin fushin Allah, Allah ya kaddara sai masa azaba. Saboda idan Allah ya fushi da bawa yakan rufe masa kofan tuba. Sai ga zunubi tun yana ƙarami ana ganin shi ƙarami, sai Allah ya hana shi tuba, sai yi ta yi ta yi har sai ya mutu, haka Allah ya kama shi. Ya Allah kakkai mana irin wannan hukuba don tsarkin sunayenka. Na huɗu shine izharu gayatu tadhalluli wal iftiqari ila Allah ta'ala. Daga cikin abin da ke sa Allah ya karɓan ma mutum bawa addu'a shine yawan mutum ya bayyana makuran kankan da kanshi da bukatuwan shi zuwa ga Allah. Ka nuna ma Allah kai ba kowa ba ne. Shi yasa sayyidul istighfar ita ce faɗin Allahumma anta rabbi ko la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Yawwa gaba abu'u laka bi ni'matika alayya. Ya Allah ni na san kai mun ni'ima, wallahi ni'imar da ma ba za ta faɗi ba. Wa abu'u bi dhanbi, kuma ina tabbatar maka duk da kai mun ni'iman nan wallahi ni kan ban maka abin da ka ce ba. Abu'u bi dhanbi kenan, na yarda ni mai zunubi ne. Ma'ana da za a ce a auna ni'iman da kai mun, a auna ni biyayyan da ne maka, Allah na san halaka zan yi. Kun fahimci magana? Wannan ka ƙarshen ƙanƙan da kai da bawa zai kenan. To amma Allah tare da wannan faghfirli, ka gafarta mun, dan in ba gafaran kan rahama ba za ta samu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya ba istighfarin da ta kai wannan, ita ce sayyidul istighfar. Naga har sharhin littafin ta akwai kutayyib yana nan, na taɓa cin karo da shi. Duk wanda ya karanta wannan addu'an ana sa ran Allah ya gafarta mai zunuban shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk bayan sallah asubahi kafin rana ta fito sai ya karanta wannan addu'a. Kuma kun ga istighfari ce ko? To istighfari wani zai ce a To annabi ma yana zunubi ne da yake istighfari? Wannan fassarar Malam Bahaushe ne. So ɗaya. To yan social media na tambayan ka kenan. So ɗaya yake karanta a ɗan Gombe. Wani zai ce, ya annabi yake istighfari? Kwarai da gaske, ai abin da ake nufi ga istighfari shine ga wanda bai yi laifi ba, za ta zamto roƙon buɗe masa ƙofofin alkhairi ne fiye da wanda yake ciki. Ga wanda ya laifi kuma tana nufin a shafa laifin. Shine ma'anan istighfari ga annabawa, shine kasratu abwabul khair. Idan annabi ya yi istighfari, yana cewa Allah ka ƙara mun ƙofofin alkhairi akan wanda kai mun ne, ba yana nufin yayi laifi ne za a yafe mishi ba. Kun fahimci magana? Saboda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Annabawa ma'asumai ne, ba sa saba ma Allah. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma daga cikin alkhairin istighfari shine tana da daraja da matsayi wanda istighfari hatta kai matsayin da tana wakiltan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani wurin. Me haka yake nufi? Shine Allah ta'ala yi alkawari cewa in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye a doron ƙasa, Allah ba zai yi azaba ga al'ummansa ya halaka su bai ɗaya ba. Ba za a turo azaban da za ta zo ta halaka mutane ba in dai yana numfashi a cikin mutanen. Wannan alkawari ne da alfarma Allah ya masa. To sannan sai Allah ya nuna cewa idan kuma har ka rasu, dan za a zo lokacin da ya rasu din kaman yanzu, sai Allah ta'ala ya ce to matuƙar suna istighfari, ita ce wakiliyarka da sharaɗin ba zan musu azaba ba inda suna yin ta. Shine ma'anar faɗin Allah ta'ala, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Da ɗai Allah bai zama zai ma al'ummarka azaba ba matuƙar kana cikin su za su ci alfarmanka. Sannan kuma Allah bai kasance zai musu azaba ba bayan ka rasu matukan suna istighfari. Saboda haka jama'a, mu yawaita istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai. Wannan shine abu na nawa kenan? Na huɗu ko? Sai na biyar shine an yakuna mat'amaka wa mashrabaka wa malbasaka halala. Duk wanda ke so a karɓi addu'ansa, lalle ƙoƙari ya kasance mat'amuhu, abincin da yake kaiwa ciki ta gina tsokansa, wa mashrabuhu, da abin da yake sha, wa malbasuhu, da tufafin da yake sawa, ya tabbatar halalan, daga halal yake samu ba haram ba. Me yasa haka? Hadisin Ash'atha Akbara, kun tuna ko? Wannan mutumin da ya zo yana kewaye Ka'aba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, ga kan shi yayi kura, alaman ba daga gari yake ba, daga nesa ya zo, tunda lokacin ba jirage, ba motoci, ba AC balle daga gilashi. Ya biyo sahara ne har kansa ya kura ya iso garin Makka. Sannan kuma kanshi ya cakuɗe, ya nuna ya yi kwanaki baya cikin iyalan shi, ma'ana ya yi tafiya dai mai nisan zango kuma ya sha wahala. Sannan ya zo wuri mai daraja da alfarma, shine haramin Makka. Ita Ka'aba idan mutum na gabanta wani lokacin ko ninya kai sai Allah ya amshi ninya, ballantana mutum ya buɗe baki ya yi addu'a. Addu'a Ka'aba ba abun wasa ba ne, Allah yana amsan shi ba tare da ƙauƙautawa ba, sawa'un na alkhairi ne ko kishiya alkhairi. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam gan shi ya ɗaga hannu yana cewa ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce anna yustajabu lahu. To shi wannan matsalan gashi dai ya zo wuri da ya dace, gashi yana kiran wanda ya dace ya amsa mishi, gashi a yanayin tausayi da ya dace a ji kanshi a yi masa, to amma ta ina yake so Allah ya amshi addu'an? Kenan shi ya ja ma kanshi. Anna yustajabu lahu, ta ina Allah zai amshi addu'an? Sabai suka yi mamaki, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu dalili dan su ma kar su fada. Yace mat'amuhu haram, wannan mutumin da kuke gani, malaika Jibril ya sanar da ni dalilin rashin karɓan addu'ansa shine abincinsa haram ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram, wa ghudhiya bil haram, kuma an ciyar da shi da haram. Iyayen shi, kaga wannan ma ba laifin shi ba ne. Shi yasa duk mai son ƴaƴansa sai albarka kai ba su haram. Idan mutum zai ba 'ya'yan shi haram, to wallahi yana da matsala. Na ga wani babban soja da ya je aka yi wani kamiyamiya, aka sami shi wasu kuɗaɗe masu nauyi. Kawai shine sai yaran shi wanda suka yi mai fronting ɗin abin, suka yi kaza, suka yi kaza, kawai sai suka zo suka je suka sai wani abu suka kai gidan shi. Yana zuwa gida sai aka ce ai ya boys ɗinka sun kawo abubuwa, sun kawo basket mai kyau, sun yi ma yara shopping. Ya kira sai ce you are very stupid.
Wannan kuɗin ne za ku kai mun gida, ku je ku kwashe abin nan, inda wani kuɗin ne ku siya ku kai mun. A ka ji tsarki da fitsari malam. Shi ba shi ne ogan ciwa-ciwa. A wannan baya ba zani. Eh mana. Wai a je a fitar da wannan na haram ɗin, shi bai ba 'ya'yan shi dirty food. Dirty food. Ai dirty ya ƙare tun da ka ci haram. Inda ba ka son fitinar ta je musu shine kar ka aikata. Sai ka yi abin da shi Allah yake so, ba wanda kai zuciyarka take so ba. To don haka dai duk mutumin da ke ya kiyaye abincinsa ya zamto asalin wato halal ne, to wannan mutum ya ci nasara a rayuwa. Akwai wani hadisi duk da malamai suna cewa da'ifi ne, amma ma'anonin hadisin ko ma'anoni ne wanda yake da shawahid na hadisai wanda suka ingantattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar kai bakin ciki ko me ka rasa a gidan duniya, matuƙar kana da wasu halaye guda huɗu, akwai wasu ɗabi'u guda huɗu. In dai kana da waɗannan ɗabi'un to kar ka taɓa bakin ciki, bi ma'ana aljanna taka ce kuma Allah yana son ka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo su, ya ce a hifzu amanatin, shine tsare amana. In kaga kana kiyaye amana da magana ko da aiki, kar ka taɓa bakin ciki ko me ka rasa a duniya, a ƙarshen rayuwarka za ka ci nasara. Sannan sai sidiku hadithan, gaskiya yayin da ka tashi magana. Idan kaga kai ba makaryaci ba ne, ba ka ma mutane ƙarya ko don ka ci abinci, ko don ka samu girma, ko don ka nuna fifiko, ko don ka haɗa fitina, ko ma don menene, in dai ka zamto cikin masu gaskiya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar kai bakin ciki. Sannan sai na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce husnul khaliqa. Idan kaga kana da kyakkyawar ɗabi'a, malamai suka ce kyakkyawan ɗabi'a shine ka duba kaga kai baka cutar da wani da gangar, sai dai kuskure ta ɗan adamtaka, wannan ba wanda ke iya kubuce masa, duk ɗan adam ajizi ne. Amma idan ka fahimci ka muna nama wani, to roƙi yafiyansa, canza daga wannan kai abin da Allah yake so. Wannan shine suka ce na farko, duk mutum da ake ce mai yana da makarimul akhlaq ko husnul akhlaq, shine makarimul akhlaq ko shine a samu mutum baya cutar da mutane a karan fari, shi ya farar da cutar. Sannan na biyu, wasabru alal adha, in an cutar da shi yana haƙuri, yana jure ma cutarwa da mutane ka iya yi masa. Sannan suka ce wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Duk mutumin da ke umurtan mutanen al'umma annabi sallallahu alaihi da abu mai kyau, yana hana su mummuna, ana ƙirga shi cikin wanda suke da kyakkyawan ɗabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi ce in kana da wannan karkai bakin ciki. Saboda akwai hadisin Imam Ahmad, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayan Abi Huraira, ake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama idan an tashi alkiyama, ya Allah ka sa mu je alkiyama cikin aminci, wannan aiki ne za a samu sanadiyansa 'yan aljanna majority, mafiya yawa sanadiyan shi suka shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa guda biyu, ya ce su ne za su kai mafiya yawan mutane gida aljanna. Idan aka ɗauki statistic na wanda suka fi yawa aljanna, majority ɗin su waye, average, za a tadda cewa su ne wanda suke da husnul khuluq, taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Waɗannan abu biyu su za su kai mutane aljanna fiye da duk wasu abubuwan da ba su bai. Allah ka azurta mu da su. Aka ce to ɗayan gidan fa, Allah ka tsare mu da ɗayan gidan. Ya ce ba abin da zai kai mutane gidan wuta kaman alfam wal farj, shine abin da bakin su ke girbo musu, shine cin haram ko zagin mutane ko ƙarya ko ƙazafi, duk dai wani abu da baki ke aikatawa na zunubi. Sannan kuma sai farji, shine alfasha. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Sai na shida a gurguje ko, shine iktinamul azmani alfadila wal amkanil mu'azzama. Idan mutum yana so amsa mai addu'a, daga cikin dalilai shine ya ribaci lokuta masu daraja. Kamar yaushe? Kamar ranar Juma'a daga bayan la'asar har zuwa faduwar rana. Wannan lokacin lokaci ne na karɓan addu'a. Duk wanda ya addu'a wannan lokacin ana kyautata zaton cewa addu'ansa ba za ta dawo ba. Na biyu shine thuluthul lailil akhir, ƙarshen kashi uku na dare. Duk sanda ƙarfe 2 na dare ya buga zuwa 2 da ɗan minti 5 ɗin nan har alfijir ya fito, lokaci ne da in ka tashi kai addu'a, kai sallah, kai addu'a, Allah yana amsa. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan 1/3 na dare ya saura, Allah subhanahu wa ta'ala yana sakkowa sama ta ɗaya sakko da ya dace da shi. Yakan rinka cewa fa hal min mustaghfirin fa astaghfira lahu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah zai ce akwai wanda ya min laifi ne wai yake neman gafara, ga bonanza in gafarta masa.
Wane ne idansa biyu ke neman gafara, mu daidaita da shi in gafarta mai ni Allah. Ka ji daraja malam. Kai bai kamata ka je ka nema kai ta magiya, amma sai Allah da kansa kuma ya ce wane ne, saboda Allah yana da ni'imar da tafi ƙarfin buƙatuwanmu. Shi yasa in Allah da muke sa ran Allah zai yafe mana ya mana gafara insha Allah, ba dan halin mu ba sai dan rahamansa. To ribatan irin waɗannan asalin wato lokutan, sannan kuma da lokacin saukar ruwan sama, shi ma lokaci ne da ake abin nan. Wancan hadisi Allah subhanahu wa ta'ala yakan ce fa hal min mustaghfirin fa astaghfir lahu, fa hal min da'in fa astajiba lah. Akwai wani mai kira na ni Allah, rashin lafiya ya dame ka, matsalan gidan haya ne, menene, wane ne, tsoron makiya kake ji, kira ni kaga yadda ake cika aiki. Fa hal min da'in, akwai wanda zai kira ni ni Allah, fa astajiba lahu, in amsa mishi ya gane ni ne mai ba da mafita a cikin matsala. Sannan fa hal min sa'ilin, koko akwai wanda yake sa'ilin mai tambaya ne, da girman kujerar Kamala Ibrahim, da wanda ya taba mun shin ya mutsa mai lissafi. Eh mana, bawan Allah ne, Allah ya ƙara maka lafiya. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'al min sa'ilin. Shi fa Mikael kun san da taba kyamara gara a mare shi. Fa'al min sa'ilin, akwai wanda zai tambaye ni damuwarsa, bukatarsa ta duniya, mas'ala ita ce duk abin da ya dame ka, duk abin da kake nema. Allah ya ce fa u'tiya lahu, ni Allah kuma sai in bashi wannan abu. To irin waɗannan lokuta mun faɗi uku. Na farko a ranar Juma'a bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar rana, na biyu ƙarshen dare, na uku mene? Na'am, lokacin saukar ruwan sama. Na huɗu shine lokacin sahur kafin fitowar alfijir, gab da fitowar alfijir. Allah ta'ala ya faɗi cewa yana karɓan addu'a wannan lokacin, kuma ya yabi masu roƙonsa, wabil ashari hum yastaghfirun. Wannan yana ciki. Sannan kuma ana karɓan addu'an mutum a duk lokacin da ya wani aiki na ɗa'a sai ya tawassuli da wannan aikin. Kamar mutum ya ba da sadaka sai ce ya Allah, albarkacin sadakan da na yi ɗin nan da dukiyar da ka bani, kuma ka san Allah raina na santa, na ba da ta don neman yardanka, ya Allah ni ma ka biya min buƙata na na kaza da kaza da kaza. Irin waɗannan lokuta ne wanda ake amsan addu'a. Sannan kuma idan mutum zai roƙi Allah ya haɗa da faɗin as'aluka bi annaka antallahul ahadus samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wanda ya faɗi wannan ya jona addu'ansa a baya, Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah bai dawo da ita. Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ya ji wani sahabi, a wata riwaya aka ce Abdullahi dan Mas'ud ne, Allah ya kare da a gare shi, yana addu'a da yi addu'an sai ce ma Allah, inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samad. Yana gamawa ce lam yalid wa lam yulad, sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya roki Allah da kalmomin da Allah ba zai dawo da wannan addu'as ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa aka ce wai falaki da nasi maganin yan tsurku, karanta suka huta ko, in ji Malam Jafar Mahmud Adam, kwanta kabarin ka lafiya. To sai na bakwai shine taqdim hamdulillahi wa thana'u alaihi was salatu was salamu ala rasulihi bayna yaday du'a. Mutum ya fara gabatar da godiya ga Allah da yabo a gare shi. Kun fahimci magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce ya ji wani kuma yana addu'a, daga hannu ya ce Allah kai mun kaza, sai ya ce kayya wane yayi gaggawa, ina ma da ɗan uwanku yayi ma Allah kirari kafin ya roƙe shi. To kun ga wancan ai kirarin yayi aka ce ya dace, ga wani yayi gaggawa aka ce abin nan ba haka ba. Kamar yadda ya zo wucewa ya ji wani sahabi yana Allahumma hdini fi man hadait, Abdullah ibn Mas'ud ne ma, Abdullah ibn Mas'ud ne, Allah ka shiryar da ni cikin wanda ka shirya, wa hdini, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi. Yana faɗa da ya ce Allahumma hdini fi man hadait, Annabi sallallahu alaihi yana tafiya a dare zai wuce ji shi yana sallah yana wuturi yana wannan addu'a. Shi kuma a lokaci yana tare da Sayyidina Abubakar da Umar. Sai da ya ce Allahumma hdini fi man hadait, sai a ji Annabi sallallahu alaihi ya ce, sai ya ce da su sal tu'ta, roƙa kawai za a baka, ka zo in setinta inda ake badawa. Wa afini fi man afait, ya ƙara cewa sal tu'ta, wa qini sharra ma qadait, ce sal tu'ta, har sai da ya kai ƙarshe ce tabarakta rabbana wa ta'alait. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aiki ya gama. Bai masa magana ba sai ya wuce. Na gaya muku dare ne. Ai kawai Sayyidina Umar ya ce turka shi, ai ni zan fara mu Abdullahi dan Mas'ud bishara da wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an amsa mai, dan shi bai ma san an yi ba. Sayyidina Umar ya ce ne sammako na je da sassafe na ce masa albishirinka, ya ce goro.
Ai jiya da kana sallar nan kaji kaji kaji, ce ƙwarai da gaskiya, sai na Abubakar ya riga ka zuwa ya gaya mu. Me yasa haka? Suna aiki da Qur'ani ne. Allah ta'ala ce sari'u ila magfira, ku yi gaggawa. Idan ka ga ana jan kafa mala a zunubi ne ake so ka ja kafa sau 100 ba, kai su fi ɗarin ma, ka ja kafa sau 1000 wurin zunubi ne. Amma wurin aiki alkhairi ina, wallahi wallahi tallahi jama'a, cewa Allah ya ko mu naɗa kafan wando, mu naɗa hannuwa, mu cire takalmi, mu danna a guje wurin nemo aljanna. Haka ya ce fafirru, ku rige rige. In an fika a mata da mota da gida, eh rai na so Allah kai ma ya ba mu namu, amma wallahi kar ya saka bakin ciki, ya saka bakin ciki. Duk ran da kaga wanda ya fika addini to shine ake jin ina ma ni ne shi, amma ba wanda ya fika tarin duniya ba. Don haka wannan shine yan uwa, kada fa mu cinye lokacin tafsirin a wannan, mu tsaya a nan ko mu karisa? Mu karisa Malam Isa? To ai mun kusa ma insha Allah ko. Shine gabatar da yabo ga Allah na farko kenan. Idan zaka yi addu'a ka fara yabon Allah. Allah yana son wannan. Ko da baka iya da larabci ba, ka yi da Hausa. Allah ta'ala ya san abin da kake faɗi, ko ka yi da Fulatanci ko ka yi da Barbanci. Ina Modibo? To yau bai zo ba, mai unguwar ma bai nan, da an zauna lafiya. Da an karata yanzu ko. Wassalatu wassalamu ala rasulihi, kuma ana so ka yi roƙi tsira da aminci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin ka yi addu'a din. Saboda salatin annabi sallallahu alaihi ana so ka sa ta a farkon addu'a da ƙarshen addu'anka. Idan kai haka ka sama mata gwaggwaban hanyar da Allah zai amshe ta. Salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kowa ya iya, mafi karanci shine ka ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wannan mafi karanci kenan. Mafi darajan kololuwan salati a gare shi ita ce salatul Ibrahimiyya, salatin da an faɗi sunansa a ciki kuma an faɗi sunan Annabi Ibrahim a ciki. Wannan ita ce mafi kololuwan daraja, amma ba ta haramta sauran nau'in salati da ake masa ba ne, matuƙar ba an jona shi da wata falalan da ba shi ne ya faɗi falalan ba. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda duk abin da zaka ce annabi ya ce, to dole ka kawo dalili. Kamar yanzu ce muku da na yi salatul Ibrahimiyya ita tafi, ina da dalili na hadisi da ya nuna haka. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma wasu malamai suka ce salatin ma in ka kasa riƙe larabcin, ka yi shi da yaren da ka iya. Wani bafin latani ya je Saudiya, an je Madina, aka ce za a yi ziyara, ce hai annabi za a ziyarta, ce hai mu je, shi ma zai je. Aka tafi, ana zuwa shi bai iya assalamu alaika ya Rasulallah da ake yi ba, sai leƙa ɗan ƙarfa ne ce sannu annabi Muhammadu, haine na afanshe hannu da ƙoƙari, Allah shi saka maka da alhairi, mun gode annabi Muhammadu, mun ji daɗi, mun gode. Kaga yayi salati ba, in abin da ake ce masalatin yayi, Allah ya ji abin da ya faɗa, kuma insha Allah dan aljanna ne shi. Eh, yayi ya abin da zai iya ke zalika mablaghuhu min al-ilm, abin da Allah ya bashi kenan. Shi yasa kuma da zai wani abu na saba ma nan sallallahu alaihi a wurin, shi ma da sai an ɗauki mataki kan shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana zaune a masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam, suna magana muryansa na sama, ya ce kai, sai ya taso ya ce ku zo nan, su biyu ne. Ya kalle su ya ga bai san su ba, ya ce kai daga ina kake? Ya ce daga can garin. Ya faɗi garinsu, ba zan faɗi wani gari ba tunda magana annabi ne, ba na juna ma wani ba. Sai wani ya ce kaifa, ya ce shi ma ya faɗa. Sai ya ji duka daga nesa suke, daga ƙauyuka suke. Ya ce wallahi kun ci darajar rashin sani da bakunta, da sai ne muku bulalan da sai an yi jinyanku. Wa ya gaya muku ana ɗaga masa murya yana raye ko bayan ya mutu? Ba ɗaga murya inda yake. Don haka ne ce wallahi da 'yan gari ne ku, sai na mamake ku kun koma kun yi jinya. Amma dai tunda ba haka ba ne, ku san hukuncin. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti, ba a ɗaga mai gida murya ana. Saboda haka ku bi a hankali, ku sauke muryan ku, ku roƙi Allah, ku yi masa salati da kaza, ku wuce abinku. Ina fata mun gane. To wannan yana ciki. Sai na takwas shine na uku da ƙarshe ko, an tad'u Allah ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula. Idan zaka roƙi Allah, ana so ka roƙe shi da sunayensa mafiya kyau.
Alhusna ba yana nufin mai kyau ba ne, yana nufin ahsan ne, mafi kyawu, wanda kai kololuwa. Duk wani suna mai kyau bai kai na Allah ba. Wa sifatihi ula, da kuma siffofinsa maɗaukaka. Shi Allah subhanahu wata'ala duk siffan shi ya dace da sunan shi. In Allah ya ce ar-razzaq, inna Allah huwa ar-razzaq, shine mai yawan arziki. Kalli ruwa ka gani, mun taba shanya ruwa? Ko kalli iska, mun taba zuke ta aka ce sai an rage yawan mutane saboda a samu iskan da za a shaka? Ba taba ba. To Allah yanda ya ce shi ne mai arziki, siffansa sai ta nuna lalle mai arzikin ne da gaske, ba ƙarya ba. To amma wani za ka yi jin shi da suna mai kyau, amma aikin shi a ce kai albasa ba ta halin ruwa ba, ai wani dama ba dai sunansa kenan ba. To ana so ka zaɓi sunayensa. Daga cikin gwanin cewa addu'a shine idan za ka roƙi Allah ka zaɓi sunan da ya daidai da abin da kake nema wurin Allah. In arziki ne, as'aluka bi annaka antar arraziqu dhul quwwatil matin. Kaga wannan dama ya faɗi kanshi da aka ya girmama kanshi. Amma kana neman gafara ka zo kana amfani da kalmar al-aziz da zuntiqam, kaga ai sai a wancan balaraban ƙauye da muka karanta ya ce wallahi nan ba maganan Allah ba ne. To saboda haka ƙwarya ta bi ƙwarya. Na tara shine an ta'azima al-mas'ala wa tawqini bil ijaba, shine ka himmatu wurin roƙon. Kar ka zo kana addu'a kana duba ka ga wai alat ɗin nan ma ya shigo. Allahumma as'aluka bismika Allahumma Allahumma Allahumma. A wannan ai ko a ofishin gwamna ne sai ya ce ku fitar da wannan bai da kunya, ko ba haka ba ne? Kaje kana honorable da Allah maganan nan ma yawa honorable ya da Allah za a ai kaga wannan raini zai ɗauka, ba ma zai yi ba ma zai kalle ka da idan rama ba, sai ni ko Allah ko ma shi bai ba sai ka ji ana ƙaryan kaɗan talakawa, eh, masu fushi da fushin wani ba. Wani bakanike ya gyara, aka ce ya sunanka, sai faɗi sunan shi daidai da na mai martaban lokacin. Wani ya ce ƙarya kake wallahi ba a wani talaka. Don haka shi sai aka ƙara masa A a ƙarshen sunansa, in aka ƙara A ɗin kuma zai koma mace ne. Kawai sai aka ƙara mishi aka ce daga yau sunanka kaza, ya ce na gode. A to ba gara ya rabu lafiya ba da tsimagiyance shi. Wani kuma yana sallah mai martaba zai wuce, aka zo ka aka sa hannu a goshi aka ce assalamu alaikum, mai martaba zai wuce talaka, in ya wuce ka dawo daga farko. Kaga wannan an samu akasi. Kaga wannan suka samu wani mai fushin fa sai dai a dambace da shi. To kuma kaga abin ba zai kyau ba gaskiya, bugu za su yi ma mutum jini da majina sosai. Ku ƙyale su a yi ta musu wa'aziyar Allah ya sa su gyara, Allah kuma ya sa su gyara. Yanzu ai na ga yawanci ba cika wannan abun ba sosai ko ya ka kaman da ya fi yawa. Ko ni wani soja ya taɓa raɗa mana itace akan mota sai da ta lotsa, har zan mai mummuna addu'a dai na haƙura na yafe mai. To amma dai gaskiya a gyara, dan goban an ƙara ba lallai mu yafe ba. A ko kuwa to me muka yi musu? Ba abin da muka yi. Tafiya muka yi, suka yi hon suka yi sarin, muka koma gefe, mun koma gefen ma mun fasauka ƙarshen shoulder, mun ɗaga ƙafa ƙarshe, kuma sai da suka maka ma saman motar mu itace, kuma ya kashe mun darajar mota a yanda ya daki mota. Ka gani, amma dai na yafe mishi, Allah ya sa ka ya saki. To shine mutum ya zamto na goma shine ya rinka maimaita addu'a. Ana son maimaitawa, maimaitawa nan so samu ne ya zama wuturi. Sannan wata haka ne ko wata laha fihi, sannan mutum ya zamto mai magiya a cikin addu'a. Kai ta tayi, kai ta tayi, kai ta tayi, kamar rairaice ma Allah. To Allah yana da tashi ka cika naci. Kun fahimta? Kamar ya ce to Umar Zariya dai ku sa shi a Firdausi dan ya daina damun mu. Ko ba haka ba ne? Eh, Allah ya ce kai mutanen ɗan bushiya fa na ga sun riƙe wuta jiya ma izo 4 suka yi da rabi, sai da aka ɓaran mun da caji. An ran ma jiya bai mana insafi ba. Mun zo tarawihi ashe an sa lissafin za a yi yau da jiya, gobe za mu yi sauka insha Allah. Daga gobe dai mun gama cinye tuwon gida Alhaji Adamu. So da haka insha Allah jama'a gobe za mu sauke Alƙur'ani a masallacin na a sallan tarawihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku 70,000 suke sauka inda ake saukan Qur'ani a Ramadana. So da hakan Allah da gobe muna da manyan baki daga sama. Bi idnillahi ta'ala. Lallai dan bushiya za ta ɗau saiti. To ana son naci kuma ka jure. Ka jure yau ma 4:30 zamu insha Allah ko, saboda gobe mu samu yalwataccen lokaci sai kuma in Allah ya kai mu. Fa inna Allah yuhibbu al-mulhina fi du'a, domin Allah ta'ala yana son waɗanda suke asalin wato naci Da magiya a cikin addu'a. Allah ya sa mu cikin wanda Allah yake amsan addu'o'insu. To insha Allah wannan shine. Ina minti nawa gare mu? Muna da minti 20. Duk da haka insha Allah za mu karanta abin da ya sauka na Alkur'ani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nasi wallahu sami'un alim. Kuma kada ku mayar da Allah ya zamto kariya ga rantsa-rantsan ku don su hana ku aiki na da'a ko na takawa ko na sulhu tsakanin mutane. Kuma Allah mai ji ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala asalin masani ne. Ma'ana abin nufi shine kada mutum ya rinka duk abin da zai rinka fakewa da rantsuwa saboda mutane kar su tambaye shi dalili, kuma ko ya rantsuwa don ya haramta ma kanshi wani abu na biyayya wanda zai kasance asalin wato idan aka zo ana magana sai a ce ai ya rantse ba zai yi abu kaza ba, don haka nan kada asalin ma a matsa mishi. Za mu zo mu ji nau'in rantsuwa a gaba, faɗin Allah la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Wannan rantsuwa na nufin ta gaba ɗaya, akwai wanda za a zo a yi sausauci a kanta. Wannan aya tana nuna da cewa Allah subhanahu wata'ala ya umurci bayinsa da kada su mayar da rantsuwa wani shamaki da za su fake da shi su ki aikata ayyukan alkhairi wanda Allah subhanahu wata'ala ya umurce su da shi, kamar biyayya ga iyaye. Mutum ya ce ai wallahi ne ba zan ƙara ma mahaifiyata abu kaza ba. Aka zo aka ce kai mata kaza mana, sai ce ba ku san na rantse ba ne, ai matsalan na rantse da Allah ne. Wannan rantsuwa ta banza da wafi ne, ba ruwan Allah da ita. Ina fata mun fahimci wannan. Ko kuma mutum ya rantse ba zai taimaka ma danginsa ba da mabukata. A ce kai ga ɗan uwanka kana da rufin asiri, baka san ɗan uwanka madubinka ba ne, ɗan uwanka al'auranka ne. Ai in kana da ɗan uwa kana da wadata, bai kamata shi a gan shi a yamutsa babu wata abun nan tare da shi ba, in dai ba shi ya jama kanshi ba. Da akwai ƴan uwan da suke jama kansu. Wani ɗan uwan za ka yi mishi, kai mishi, kai mishi, amma shi fa ba mai tattali ba ne, maɓarnaci ne, da ka mishi da ya lalata. Kuma an jima a dakali a zauna da shi ana zagin ka, alhalin ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Wannan ba shi daga ciki. Don haka ba dukkan wanda aka ga 'yan uwansa a cikin rashi shine yake nuna wai shi mawadacin cikinsu bai taimaka ba. A'a, wasu suna da ɗan hali ne, ko kayi ba su godiya, ba ma su faɗi, ba ma su nunawa, ballantana a gane. To ba su ake magana ba, ana maganan waɗanda suke cikin ba su da shi, wanda suke cikin damuwa. Mun karanta hadisai da dama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umurtan sahabbai in sun tashi yin sadaka su ba 'yan uwansu na jini, su miƙa ma 'yan uwansu wanda suke na jini, su gabatar da su, matuƙar ba wai akwai wanda ya fi su matsi ba ne da buƙata. Misali, shi wannan ɗan uwanka yana da motar da yake hawa, yana so ne canja babban mota. Sai kuma ga wani wanda ba ɗan uwanka ba, shi kuma kwance a asibiti za a yi masa operation, babu jini babu kuɗi. Yanzu wanne ne a shari'ance bukatansa tafi tsanani, na ɗaya ko na biyu? Ko shakka babu na biyu ne. To a nan ka iya fifita ka ce wane bari in Allah ya sa an samu kasuwa motar nan za mu ga yadda za a yi, amma waɗannan miliyan 2 ko miliyan 6 a ba wa ne a kai shi Egypt a je a yi masa aiki. Wannan ana iya fifita ɗan uwa irin wannan babi, saboda wancan ceton rai ne, wannan kuma akwai rayuwa, sannan kuma wancan ɗin shi ma za a iya yi masa. Ana fifita ɗan uwa ne kaɗai a lokacin da aka samu wanda ya fi shi tsananin buƙata, kuma shi ma bai zamto cikin asalin matsi na rayuwa ba. Amma idan an samu sun yi daidaito, to yi ma ɗan uwanka na jini huwa afdal, shi ya fi falala, shi ya fi dacewa. Allah ya sa mu dace. To Allah ta'ala ya nuni kada a rinka irin waɗannan rantsuwa don ya zamto a mutum bai so ya aikata wasu ayyuka alkhairi na taimakon mabukata, ko su yi rantsuwa da za ta hana su yin sulhu tsakanin mutane. Wani ya ce wallahi daga yau ba ruwana da kes ɗin wani, na rantse da Allah kar wanda ya ƙara kawo maganan wani. Ana samun wannan.
Wani ma 'ya'yansa ne, 'ya'yansa zai ce in dai maganan wane ne kar ku ƙara zuwan min da shi, na cire hannuna a kan shi. Ana samun irin wannan. To wannan rantsuwan ba ita ce wadda Allah yake so ba. Allah ta'ala baya so, saboda ya ce wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bal a lokacin yin sulhu ma yana ɗaya daga cikin wurare guda uku wanda musulunci ya yadda ka yi ƙarya a wurin. Wurare guda uku da musulunci ya yadda a yi ƙarya. Na farko shine fagen daga, wurin yaƙi. In ka haɗu da makiya suka ce wai ku dun ku guda nawa din ne kun zo za ku yi fada da mu? Ka ce tab dijan ƙirga, a yankin ji an ce a ƙirga ma yawan mu za mu kirgun kenan. Ai wallahi la kap tashi hankali. Ki Elizabeth, wallahi ki gaya ma fasto in fa muka dira inna ba fa mu da ya ƙarshe ba yawa ne mun. Ta ce ka bari fa, ce gaskiya na fada miki. Da haka sai a ce to a koma a yi sulhu, waɗannan fakar a yi rikicin nan a fasa. Ko kuma ka ce ai muna da bindigogi sun kai dubu kaza, ko muna da tanka tankan yaƙin da wasu ma ba mu daɗe da odansu ba, ana ɗanɗana su ne a ji ana testing ɗinsu, kuma kila fa daga ɗan takobi sai asuwaki gare ku. In dai har wannan zai razana maƙiyinka, yaƙi ɗan zamba ne, farfaganda tsewo. In ka iya farfaganda ka ci mutane da yaƙi. Shi yasa kakku yadda mutum mai baki ya shiga gaba in dai ba wanda yake a cikin abin da Allah yake so ba ne. To yanzu sai ya karya gwiwan masu ƙarfi. To an yarda da wannan. Na biyu shine mutum ya ƙarya a lokacin da asalin wato iyalinsa, matansa, ya yi mata ƙarya saboda wani maslaha na zamantakewa. Shi wannan an yi sausauci saboda ka san yau da gobe fa sai Allah. Wani kwanan idan aka sa ka wallahi ba sai dai kawai ka ga ka tada ƙura saboda a Hausa man Hausa ma ka fi ƙarfi sai ka fice. Amma dai batun a ƙasa a yi shi da lalama, to fa gaskiya kallabi zai ja rawani. To a irin wannan lokaci ya halasta mutum ya yi ƙaryar da za ta ƙara inganta alaƙar shi da matan shi. Duk da dai social media ma ya zo ya kashe ma wannan hadisin kasuwa. Wallahi malam, yanzu nan sai ka sai a tabba mai ɗan cikan bin nan ka ce wannan fa 35,000 na siya. Yanzu nan sai ta yi browsing malam, ta tafi wani central market na online. Kawai sai ka ga ta screenshotin sai ta ce baban wani. Sai a turo maka hoton zanin irin da farashin shi ma da ga asalin farashin, yanzu an yi Ramadan bonanza an cancelling ya dawo 13,000, kai kuma ka ce 35,000. Sai ta tako maka hoton wannan ɗan aljanin mai dariya na WhatsApp. To kaga wannan ko baka niyyar tarawihi ba sai ƙarfe 10 kai da koma gida. Sai sannan ka tabbatar tana jin bacci da ka shiga rikicin kaɗan za a yi. Shikenan. Ko sai ka siyo, ka san shi cikan bin nan wannan atamfan kala biyu ne. Akwai mai CHI sai ƙarishen, to wannan original ɗin ne, in ka taɓa texture ɗin shi ma ba ɗaya ba ne. Haka ne ko labai? A mai CI ɗin kuma wannan wallahi roba roba ne, ba asalin mai tsadan ba ne. Shine zaka ji 9,000, 8,500 ma an ga tsawon gemun ka kuma ka iya latsi. To amma wancan shine. To kaga irin wannan ƙarya yanzu sai dai ka nemi wata. Ko in ta su ce kai ai ko wallahi Malam Mudi bai kyauta mun ba, lalle zai dawo mun da ragowar kuɗi na. Yanzu in sai miki rasheshen a tamfan na a shaka kuɗin shi, kin san mu maza ba mu iya ciniki ba, kuma kana sane. Sai dai ka fita ka zabga istighfari gobe kar ka sake. Allah ya samu dace. To Allah ta'ala ya ce kan mu riƙi rantsuwa ya zamto wani dalili na kariya da ba za mu yi sulhu tsakanin mutane ba. Allah yana son sulhu. Kamar yadda mutum zai rantse cewa shi ba zai abu kaza ba na alkhairi, idan an zo an nemi da yi wannan abu sai ce ai ya riga ya rantse ba zai yi ba, don haka a ƙyale shi. Idan har hakan ta faru to wannan kada ya hana shi aikata alkhairi. Shine abin da ayan take nufi. Mutum ya rantse cewa ba zai yi ba, sai kuma ya zamana cewa dolen shi shi zai yi din. Yanzu misali waɗanda suke saɓani, akwai manyan da in suna saɓani dole sai an samu wanda ya fi su nauyi ya hau samansa suke haƙura. Saboda duk wanda zaka ce ya je wurin wane ya sulhu da wane, to dole sai ya kalli nauyin shi a wurinsa. Irin wannan yana faruwa. To dole ka nemo wani wanda yake tasiri wa duka biyu, ko dai ta matsayinsa ko ba su san shi ba, akwai wanda yayi magana za su saurare shi. A ce wane mai unguwa ne, wane sarki ne, wane honorable ne, wane his excellency ne, wane sheik ne, akara makalla. To za ka ga idan mutane ne masu addini za su saurari malami, idan mutane ne masu kuɗi za su taru raham shaƙin ɗan kasuwa, Idan mutane masu sarauta za su saurari sarki mai wuƙa ta ɗaya wanda ke sama da su. To ana buƙatan wannan daidaito ɗin. Don so da yawa ana samun irin waɗannan matsalolin. Kuma wannan yana daga cikin abin da a yau ya yi ƙaranci a cikin rayuwar da muke ciki. Yana daga cikin abin da ya kamata mu ja hankalin junanmu a wannan babi shine haƙuri da juna. Haƙuri da juna. Wato rayuwa tana da wahala. Duk inda za ka tara mutane su zauna, mutum ɗaya su kai biyu su kai uku, to lallai kam za a rinka samun abubuwa suna gittawa su je su dawo. Dole ne ka tsammaci wannan. To kuma dole ka nema ma wannan mafita idan ya kasance tun kafin kasancewansa. Za a zo a faru ka ga wani yana keta alfarman wani, wane na shiga cikin hurumin wane, wane na bugu da wane, wanda kuma za ka ga dukkan su biyun nan masu amfani ne ga al'umma. Da za su haƙura da abin da suke yi, da al'umma sun ji daɗi da ni'imar da Allah ya musu. Saɓaninsu kuma sai zama azaba ga al'umman da ke ƙarƙashinsu. Irin wannan yana faruwa sau da yawa. Na ga irin wannan da idona, makabarta wani babban malami ya rasu. Mun je makabartan sai wasu 'yan siyasa suka zo daga cikin manyan 'yan siyasa na yankin. Wani shi ma malami ne mai da'awa ya zo. Sai aka zo ana rufe mamacin. Muna tsaye. Gab da za a fara sai aka ce a da Allah za a nemi taimakon makabartan saboda ruwan damina yana yadda katangan makabartan. Kuma ni na san sanda project ɗin kusan naira miliyan 54 ne. Alhaji Adamu ka san, Alhaji Danjuma ka san makabartanmu, ka san aikin da nake faɗa. To a wannan makabartan shine sai akwai 'yan siyasa a wurin. Sai wani ɗalibin ilimi ne ya buɗe baki ce me amfanin su honorable wane da suke ciki, dan me ba za su gi, dan me aka zaɓe su? To shi ma kuma wancan honorable ɗin ya ji abin bai mai daɗi ba, sai ya yunkura ya fusata zai buɗe baki ya magana. Kuma na san magana duk za ta dawo ne kawai abin da ya kai mu ba shi za a yi ba. To nan take sai asalin wato sai dai na taka ma kowa burki a gurin. Na ce gaskiya ba abin da ya kamata kenan ba. Bai dace a zo mutumin da Allah ya bashi daraja ko da ta siyasa ce a ci mutuncinsa bainan jama'a ba, wannan ba daidai ba ne tsakani da Allah. Bai dace ba, ko gani kake maka ba daidai ba ta wannan fuskar bai dace a ma mutum irin wannan ba, tozarci ne wannan, zai wahala mutum ya iya ɗauka. Sannan kuma na biyu, su ɗin da suka zo tun da sun ga abin da aka yi ya nuna al'umman suna da buƙatan su ba da gudunmuwa fiye da kowa. Da haka kenan ya nuna wannan saƙo ya zo gare su, sai su duba su ga me za su iya yi gwargwadon iko, tunda dai Allah ya ba su daman ba dai bai ba su ba. To wannan abin wallahi daga bisani sai wani malaminmu ya kira ni, malaminmu ne bayan ni ban ma sai yana nan ba, ya ce min wannan abin da ka gani fa tsohuwar gaba ce ba ta yau ba ce. Kawai yau tari ne ya tada amai, mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin akuya. Ya ce shi ne dalilin, amma ba wannan ne matsalar ba. Menene matsala? Ya ce dukkaninsu tunda sun haƙura sun ji magananka, ni ina ga Allah yana so ya amfani da kai wurin yin sulhu tsakaninsu. Sai na ce mai to ni kuma tunda ban san da matsalan ba, kai ka san da ita, kuma kai malami na ne, sai dai ka shiga ka jagoranci sulhun, sai dai mu yi tare. Ko ba haka ba? Saboda yanzu sai mu yi sulhu an jima a fito a ganni da bugaggen shadda a ce honorable ya saya mu. Ni kuma wallahi tallahi ba honorable ɗin da ke ban kuɗi ba shi, in kuma da shi na rantse na azumi ya fito ya faɗa, in ya ruba mu asiri shi Allah ya tona nashi. Ni ba honorable ɗin da ke saya min kaya, babu shi, har ga Allah. Sana'ar mu muke yi kuma mun gode ma Allah abin da yake ba mu. Yawwa, kuma bai hana goben ya bani in karɓa ba. Eh, in ya ba da na ga yana da ra'ayi zan karɓa, an ban da ra'ayi ba zan amsa ba. Ba shi kenan ba? Ni ma ɗan adam ne ai. Yawwa, kar gobe kuma a banin ku zo kuna surutu, ko kun surutu, ni ma ina da baki zan muku bayani. Yawwa, ba kuma tsoro nake ba. Eh, mu idan mu da kwalli. Ai na faɗa a mimbari. Ba nan ne magana a mimbari, mutan gwannan duk suka zage ni malam. Ta das. Malam Umar ya zo ya ce kai malam sai da na tausayi. Ina ji yana gaya ma wani bai san ina ji ba. Ya ce wato zagin da na ji ana ma malam sai da ya ban tausayi. Sai kuma gashi ko Allah bai sati biyu ba suka zo suna roƙon mu gafara. To kaga ashe ya nuna ba san rai ba ne. Da haka nan Allah ya yafe muku, Allah ya yafe mana, Allah kuma ya mana arziki na alkhairi dukkaninmu gaba ɗaya. To irin wannan shine abin da ake so, yin sulhu tsakanin mutane. Kar ka zamto mutum mai riƙo ko mai kaushin hali a cikin al'amarin abin da ya shafi rayuwa. Idan ya zamto aka zo yau sulhu zai ba da cewan za ka ɗan cutu kaɗan. Dama ba taɓa yin sulhu wani bai cutu ba, ba taɓa ba. In dai za a yi sulhu to dole sai ka ga an tauye haƙƙinka ko ɗanya ne. Shi ma sai ya ga akwai abin da shi yake so wallahi ba zai samu ba.
To idan an zo da irin wannan, ka karɓa, ka karɓa, saboda ita rayuwa, bari ku ji a ƙarshe, an nuna min lokaci. Ba yanda za a yi ka rayu a duniya baka ci alfarman wani mutum ba, baya yiwuwa, baya yiwuwa, baya yiwuwa, kowane ne kai. Shi yasa duk wanda zai ga yafi ƙarfin kowa, shi ba ya sa ai mai komai ba, gaskiya bai fahimci rayuwa ba. Duk wanda ya fahimci rayuwa ya san wallahi dole wani ya ma wani alfarma. Ko zaman mu da ni da ku a nan, alfarma muke ma junanmu. Yanzu alfarma kuka yi mun kuke saurare na domin Allah ya ban ladan saurare. Alfarma kuka yi mun, ko shakka babu. La'alla kuma kila akwai abin da kuka gani ne ina faɗa wanda kuke ga za ku iya amfana da shi, shi yasa kuka saurare ni. Kila ku ga akwai la'alla wani abu ko mun kankantan shi da za ku iya amfana da ni. Kaga mun ci arzikin juna. To don haka wannan, don Allah, maganan sulhu ne ya kamata mu faɗaɗa ta ne, saboda yana da kyau a cikin al'umma, a masallatai, a makarantu, a rinka fitar da mutane masu kima da daraja da za su rinka yin sulhu a tsakanin mutane, saboda gaba yana raba kan mutane, yana kuma cutar da zamantakewar mu. Allah ta'ala ya datar da mu. A nuna min lokaci yayi, a nan za mu takaita. Akwai wata baiwar Allah, dattijuwa ne, makwabciyar wannan masallacin ne. Jiya na fita sai ta ji murya na, haka nan ta fito ba ko takalmi a kafanta, tana sauri, ta ce da ni ba ta da lafiya, tana fama da lalura, don Allah mi mata addu'a. To da wannan na ga wajibin a wannan lokaci mai amfani da wannan dama mu roki Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya yi mata dukkan damuwar da take ciki da ita da sauran dukkanin al'umma baki ɗaya. Na biyu, muna mika ta'aziyyar mu zuwa ga duniya baki ɗaya na rashin babban malami da aka yi, Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, wanda yake babban malami ne na hadithi, wanda duniya a jiya ta girgiza da rasuwarsa. A jiya lokacin da muke zaune a nan muna tafsiri, a daidai wannan lokaci Allah ya ɗauki rayuwarsa. Malami ne ɗan ƙasar Misra wanda ya share shekaru sama da 50 ko 60 yana kira zuwa ga Allah. Yana da rubuce-rubuce masu yawa, yana da wallafe-wallafe masu yawa, ya fitar da zaratan malamai wanda duniya ta shaida da iliminsu a doron ƙasa, musamman malaman hadisi masu yawan gaske wanda ba za su kirgu ba. Ko mu nan a Najeriya wanda sun ci alfarman iliminsa, sun ya samar mana da malamai waɗanda a duniyan sunna ana alfahari da su, shine Malam Alkasim Hotoro, yana daga cikin ɗalibansa. Malam Alkasim Hotoro ko kun san wata kwamfuta ce mai zaman kanta, musamman a babin hadithi. Malam Alkasim duniya ne. Saboda haka yana daga cikin ɗaliban Malam Abu Ishaq, wanda kaga ashe amuna a Najeriya ma mun ci alfarmansa. Ai muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya ji kansa da shi da dukkan musulmin da suka riga mu da imani. Na'am malami, kake cewa? Wa alaikum salam.
Ana ƙarƙashin wannan aya da aka karanta.
To.
Ita wannan rantsuwan, shin za a share ta ne, ba za a yi mata?
Akwai kafaran ta, lokaci ne ya tutse ni. Na yi jinkirinta zuwa faɗin Allah la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum. Na so in haɗe ta da ayan da ke gaba ne, shi yasa ban kawo a yau ba. Amma insha Allahu ta'ala gobe, ko kana so kai kafaran yau ne? Insha Allahu ta'ala gobe za mu ji. Dattijo, ka yi haƙuri, goben Allah da akwai 'yar uwarta a gaba, ita ne za ta ba mu hukuncin da zai fita daidai insha Allahu ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.